Ina ma sun sani. Law kanu ya'lamuna, da sun san azaban lahira yanda Allah zai musu wannan azaba, walakin lam yakunu ya'lamuna, sai dai su ba su sani ba. Ina Allah ya ce na'am.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah yake cewa a gaba, Allah yana ba mu labari, yana cewa laqad darabna lin-nasi fi, haka ne, walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce hakika mun buga misali, mun buga misali a cikin wannan alqur'ani, ai fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, kowane irin misali mun buga cikin alqur'ani, kowane irin misali wanda ɗan adam zai yi tunani ya hankalta. Idan ka sai ka duba da can fa baka nan a duniya, baka san ma da ka zo duniyan ba, ba ma tunanin ka ma na zuwa duniya, baka san da a ina kake ba, har aka zo aka haife ka. Aka haife ka kana nan a hannun mahaifiyanka, sai an ɗaga sai an tayar, haka ka zo kana nan kana nan, ka zo ka fara zaman kasa. Da ka fara zaman kasa kana nan kana nan, ka fara koyar rarrafe, a hakan kana nan kana nan, ka zo ka fara tsayuwa. Duk lokacin ma baka da hankali, ka zo ka fara tafiya, ka zo ka fara wayo, ka zo ka fara shekaranka kaza a duniya, watanka kaza, da shekara kaza da wata kaza, ka zo har ka kai matashi, ka kai yadda ka kai yanzu. Ina Allah ya ce wa fi anfusikum aya afala taqilun, karan kanku da kanku ma aya ne, ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya to hakika mun buga misali wa dan adam a cikin wannan alqur'anin da suke karantawa dukkan wata misali, la'allahum yatadhakkarun. Allah mun haka ne likai yatadhakkaruna, dan su wa'azattu, dan su yi imani, ai likai yata'azzu, don su wa'azattu. Allah ya ce qur'anan arabiyyan, shi alqur'anin nan da harshen larabci ake karanta ta. Qur'ani ba larabi ne. Yasa da muke cewa ku yi ƙoƙari ku koyi larabci, in ji manzon Allah. Yace domin qur'ani da larabci ake karanta ta. Annabi ya ce kuma alqur'ani ita ce yarensa. Annabi ya ce alqur'ani ita ce abin da 'yan aljanna za su yi magana da shi a lahira. Domin aka tafi lahira ba magana da wata yare, da me za a yi? Da larabci ake yi. Amma kuma akwai mamaki, komai iya larabcinka idan baka da imanin ka je lahira ba za ka yi larabcin ba. Kuma idan ba kai dan aljanna ba ne ba za ka yi larabci ba. Komai iya larabcinka a duniya, in ka dawo ma a gaban su ka tashi kai girma, ko a gaban Abu Aswad Du'ali ka tashi kai girma, ko a hannun Sayyidina Aliyu kai girma, idan baka da imani wallahi ba ka yi larabci a lahira ba, ba za ka yi larabci a lahira ba. Amma idan kana da imani a duniya ko baka iya larabci ba, ka mutu da imani, ka mutu da tauhidi, ana tambayanka da ka kama yin larabci ne kawai. Wannan kyauta ne daga Allah. Saboda haka abin da ake buƙata mutum ya yi imani da Allah, abin da ake buƙata mutum ya kaɗaita Allah. Kuma sa'an nan annabi ya ce mu kiyaye harshenmu, mu kiyaye harshenmu. Ka san me za ka faɗa, ka san kuma me za ka ba da amsa, ka san yaya haƙƙin makwabcinka a kanka, kuma sa'an nan yaya haƙƙin matanka a kanka. Saboda haka idan kana zaune ka iya zama da mutane, banda cin naman mutane, banda gulma, banda ha'inci, banda hasada. Saboda haka manzon Allah ya tsawatar akan wa'innan ababuwa. Annabi yake cewa abin da zai kai mutane wutan jahannama shine harshen su. Allah ka sare mu. Ina Allah ya ce muka buga misali a wannan alqur'ani. Shi qur'anin nan kuma Allah ya ce arabiyyun, balarabe ne shi alqur'ani, ghaira zi waje, babu wani karkata a cikin alqur'ani, tariyan tariyan take tafiya. Qur'ani babu wani kumbolo a cikin alqur'ani. Qur'ani gaskiya ne kawai, babu wani a babu wani a'a. Qur'ani ghaira zi waje, Ay ghairu mukhalifatan lit-taurat wal injila wal zabura wasa'il kitab bit tauhid. Shi alqur'ani, malam yake cewa a nan Qur'ani bai saba da attaura ba. Abin da ke cikin attaura shine cikin alqur'ani. Kuma sa'an nan na biyu, Qur'ani bai saba da injila ba. Abin da ke cikin injila na nan a cikin alqur'ani. Abin da ke cikin attaura na nan a cikin alqur'ani. Wa zabur, haka ma abin da ke cikin littafin zabura. Duka wa'innan Qur'ani bai saba da su ba. Wasa'irul kitab aw wasa'irul kutub, da sauran littafai ma gaba ɗaya na annabawan Allah, kamar su Suhuf Ibrahim da sauran annabawan da aka ba su sako na littafai zuwa ga al'ummansu, abin da suka karantar haka ne a cikin Alkur'ani. Babu abin da ke cikin Alkur'ani in ba gaskiya ba. Allah yake cewa amma shi Alkur'ani bit tauhid, kuma yana karantar da tauhidi. Abinda Zabura ya karantar tauhidi, abin da Attaura ya karantar tauhidi, abin da Injila ya karantar tauhidi, to haka ma Alkur'ani. Haka shine ma'ana ghaira zi iwaji. Qur'ani ba wani saɓani da littafan da ya gabata. Abin da ke cikin littafan shine ma a cikin Alkur'ani. Wa ba'd al-ahkami wal hudud, da wasu kuma satin hukunce hukunce da kuma haddi haddi. Haka Qur'ani take. Aya maka an mutum ya kaza ga hukuncinsa. Idan kuma ɓangaren haddi, idan mutum ya kashe kaza ga hukuncinsa. Idan mutum ya kisan ganganci ga irin diyan da zai biya. Idan mutum ya kisa na rashin na kuskure ga irin diyan da zai biya. Akwai shibul amdi, akwai katal amdi, duka akwai kisan ganganci, akwai kuma kisa wanda yake kama da ganganci, sa'an nan kuma akwai kisa na kuskure. To kowane da irin yadda ake yin haddinsa. Idan mutum ya taɓa yin aure aka kama shi da yin zina, akwai hukuncin da za a yi masa. Idan mutum bai taɓa yin aure ba aka kama shi da yin zina, shi ma da irin hukuncin da za a yi masa. Mutumin da ya yi sata, idan ya kai adadin da za a yanka hannunsa, gashi. Shi Alkur'ani haka yake, haka ma a cikin Attaura, haka ma a cikin Injila, haka ma a cikin Zabura da sauran littattafan da Allah ya aiko annabawansa da shi. Haka ce Alkur'ani haka ghaira zi iwajin kenan. Wa yuqalu, aka ce ghaira zi iwajin, abinda ake nufi da ghaira zi iwajin, malai yake cewa ai ghaira mukhaliqun wa huwa qawlu sayyidi. Bi ma'ana shi Alqur'ani ba abin da ake nufi ba halitta ne na Allah ba. Ghairi mukhalif, shi Alqur'ani ai ghaira makhluqu, ba halitta ba ne, maganan Allah ne. Qur'ani maganan Allah ne. La'allahum yattaqun. Allah ya ce mun yi haka ne don su yi imani da Allah, don su kaɗaita Allah wajen bauta. Likai yattaquna bil Qur'ani amma nahahum Allah, don mutane su ji tsoron Allah, su yi imani da Allah, su bi abin da ke cikin Alqur'ani akan abin da Allah ya hane su. Wannan kawai shi imani. Idan ka yi imani da Allah, to duk abin da Allah ya sa cikin Alqur'ani zaka bi. Allah ya ce a gaba:
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah yake cewa daraballahu masalan rajulan fihi shuraka'u. Haka ne Allah ya buga mana misali, ai bayyana lakum amsal. Allah ya buga muku misalai a cikin Alkur'ani da wani mutum, wasu mutane guda biyu. Daraballahu masalan rajulan fihi shuraka'un. Allah sai ya buga misali ga wasu mutane wa'inda mutane sun yi haɗaka ne, mutashaki suna, suka samu saɓani kuma a tsakaninsu. Sun yi haɗaka, daga nan suka samu saɓani. To sai Allah buga misali irin wa'innan mutane cikin Alkur'ani. Ay mukhalifun, suka sa mutakhalifuna, suka samu saɓani. Ya'muru hadha bi shay'in wa yanha dhalika anhu, wa hadha mithlu kafirun ya'budu alihatan shata. Allah ce to wa'innan misalai da Allah buga misali, misalin mu'mini da misalin kafiri ne. Wannan yayi imani da Allah, wannan kuma bai imani da Allah ba.
To sai Allah ya buga misalin su suka samu saɓani, wa rajulan, ɗayan kuma saliman, mumini ne. Wancan na farko ya yi shirka da Allah. Allah ya ce sai ya buga mana misalin mutum ɗaya na farko wanda ya haɗa ka ya haɗa Allah da wani, ɗayan ko mutum ne na ƙwarai. Allah ya ce to wannan misali li rajulin hal yastawiyani masalan, wannan misalan ya haɗu. Wannan mumini ne ya kaɗaita Allah wajen bauta, ya bi duk abin da Allah ya haramta yana ƙoƙarin kiyayewa. Wancan kuma shi shirka yake yi. Allah ya ce wa'innan mutum biyu za su zama ɗaya? Haka ba ɗaya suke ba. Allah ya sake ba da amsa a cikin Alƙur'ani. Allah ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wanda ya san tauhidi yake da ilimin tauhidi, wanda yake kadaita Allah ɗaya ne da wanda shi bai ma san Allah ba? Kaga ba za su yiwu ba. Allah ya ce har yanzu a wani aya ya ce da mujrimi, bi ma'ana mai laifi, da wanda bai da laifi ɗaya suke. Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan hukunci? Ka ce musulmi da wanda ba musulmi ka ce ɗaya suke, wannan kuskure ne. Shine Allah yake cewa ya buga misali, ɗaya mutumin kafiri ne, ɗaya mutumin bai yi imani da Allah ba, ɗaya kuma ya yi imani da Allah yana kaɗaita Allah. Ina Allah ya to wannan misalin za su zama ɗaya? Haka ba ɗaya suke ba. Yanzu kai a zamanka, yadda in da ka je bayi za ka ɗauki buta, idan ka je bayi za ka je da buta, sa'an nan in ka shiga bayi za ka suguna, sa'an nan ka yi sarki, idan ka yi fitsarin sa'an nan ka bi duk yadda shari'a ya sharɗanta ka yi, sannan sai ka bi baya da ruwa. Idan ka gama sai ka fita. In lokacin sallah ne ka yi alwala ka je ka yi sallah. Ɗaya kake da wanda shi fitsarin a tsaye yake yi, bai zuwa da buta, sa'an nan bai wankan janaba, sai dai yi wankan soso da sabulu. Don Allah ɗaya kuke? Kaga ba ɗaya kuke ba. Kai musulmi ne, kana sallah safiya da maraice kana sallah, kuma duk abin da ya same ka ka san haka Allah ya hukunta. Ka nema baka samu ba, Allah ne bai nufa ba. A'a, ka nema ka samu, Allah ne nufa ka samu wannan abu. Da wanda kuma shi zai nema bai samu ba ya ce an hana masa ne, ko ya ce mayu. Bayan shan ruwan nan ina zaune, wata sai ta kira ni daga cikin gari. Ni na je mata na ɗaya don Allah mala a taimaka mata da addu'a, mayu sun damu yaron ta tun yana firamare har yanzu yana jami'a. Yanzu mayun ma sun kore shi ma a makarantar. Ɗaya mata na ji hajiya, a wani babban matsalan hajiya kun ɗora shi akan turban addinin musulunci. Ta ce wallahi malam yaron bai iya karatun Kur'ani ma ba. Ta ce wannan abun yana damunta. Ta ce babansu ma ko sallah bai damu da yi ba. Kaga an sake mataki na farko kenan. Sai to hajiya ba mayu ba ne, matsalan an samu tun daga farko ne. Ka sake yaro babu karatun addini, abinda kuma yanzu yawanci ake yi kenan. Za ka samu uba bai damu da karatun addinin ɗansa ba, za ka samu mutum bai damu da karatun addinin ɗansa ba, damuwansa ya ga kawai ya yi boko ya zama farfesu a boko. To don Allah idan ɗa bai san addini ba, yau kana kwanciya kana mutuwa, ta ya zai maka addu'a? Yana Allah Allah ma gadon baban araba, dama ka riga ka mutu, dama kana da kuɗin kana hana masa ba taɓa kuɗin, kuma dama baka karantar da shi tauhidi ba, baka gwada masa matsayin Allah ba, baka gwada masa yanda ake yin sallah, yanda ake yin zakka, yanda ake yin azumi da sauransu ba. Ka zo ka kwanta ka mutu, don Allah zai maka addu'a? Kuma annabi yake cewa idza mata Ibnu adam in qada amalu, idan dan adam ya mutu dukkan wani aikinsa ya tsaya. Wallahi yau muna mutuwa, duk abin da muka yi ya tsaye kenan. Yau misali ka gina masallatai fiye da yadda ake tsammani, ka gina makarantu daban-daban, sa'an nan kowa ka biya masa kuɗin kujeran hajji, ka ɗauki nauyin mutane. Yau ana ce ka mutu, to duk wannan aikin ya saya. Annabi ya ce illa min salasa, sai abu guda uku. Daga cikin wa'innan guda uku annabi ya ce sadakatu jariya, Akwai sadaka wanda yake gudana, kamar misali wanda ya hoɓɓasa ya taimaka da dukiyansa ya ba da filin wannan masallaci, ko sai aka yi Imam sai aka yi, kaga ya ba da shi na fi sabilillahi. To wannan sadakatu jariya yau ko ya bar duniya ladan na samun shakabarinsa. Sa'an nan wanda ya hoɓɓasa ya kawo bulok ya fara ɗaura gini, da wanda ya kawo yashi, da wanda ya kawo ruwa, da wanda kuma ya ba da ƙarfi da ƙarfe aka ga masallacin ya kai yadda ya kai haka, shi ma sadakatu jariya ne, ladan na samunsa a kabarinsa. Sa'an nan wanda ya ce kai ya kamata masallacin nan a yi mata fenti, shi kuma bai da kuɗin yin fentin amma ya ba da shawari, aka ce kai shawarin wane gaskiya ne a yi. Kaga man sanna sunnatan fil islam ko, duk wanda ya sunnanta wani sunna mai kyau a musulunci yana da ladan wannan sunna. Sai aka yi, ko shi ya fara sayan fanka ya fara ɗora a masallacin, ko da fankan ya lalace aka zo ba amfani da wannan fankan aka canza wani, to shi wanda ya fara atisawan ladan na samu shi. Kaga sadakatu jariya. Ko ka dasa itace, ka dasa itace wanda ake amfanuwa da shi, ko ka tona rijiya, ko ka gina makaranta, ko ka ba da gudumawa aka gyara makaranta, wannan sadakatu jariya ne, sadaka wanda yake gudana. Wannan duk sanda kana ƙunshi a kabarinka, ladan na samun ka a kabarinka. Annabi zake cewa awwaladun salihun ko aw ilmun yuntafa'u bihi nas, ko kuma ilimi wanda mutane suke amfanuwa da shi. Allah ya ji kansu Abubakar Mahmud Gumi, wanda kamar yana raye ne, da wasu manya-manyan malaman sunna kamar su Sheikh Maragayi Sheikh Jafar, wanda yau ka ji gano zaka ji tankar kamar yana nan da ransa, kamar su Albani Zaria, wa'inna ba wanda suka fi kusa da mu ne ba, amma akwai su daban-daban a duniya, kamar su Ibn Taymiyyah, wanda littafai nasu yana nan daban-daban daban-daban kuma ana amfani da shi, kamar su Imamuna Malik, kamar su Imamuna Shafi, kamar su Abu Hanifa, kamar su Ahmad bin Hanbal, kamar su Ibn Qudama, kamar su Ibn Uyayna, ire-iren wa'innan malamai wanda su ana amfanuwa da su kamar suna nan da rai. Kaga wannan aikin da suka yi sun karantar kuma ana amfano da shi, wannan ladan yana samun su a kabarinsu. Annabi ya ce awwaladun salihan, ko ɗa na gari, ya da ulahu, wanda yake yin addu'a wa mahaifinsa. To a ce idan baka ɗaura yaronka akan addini ba, baka nuna masa sanin Ubangiji ba, ta yaya ka mutu zai maka addu'a? Wata mata ne ranar Juma'a da salin ƙarfi ta kira waya, ‘yarta ta rasu, akwai yaron ta karmi kamar wa'innan hakan nan, sa'an su wa'innan ne. Yana zuwa aka ce kanwan ta rasu, da ya zo sai ya yaye wannan zanin da aka nufi yarinya, sai ya sumbace yarinya ya mata addu'a. Abin ya ba da mamaki wa matan, ta ce wa ya koya maka wannan addu'a? Abin gashi tana jin dai zafin mutuwa, amma yadda yaron ya zo ya yaye fuskan zani ya buɗe fuskanta, sai ya sumbaci kanwan sai ya mata addu'a, sai ya koma ya je ci gaba da addu'a. Abin sai ya ba da mamaki mu uwan, sai ta fara kira ta ce Allah ya yi albarka, Allah ya yi albarka. Yaron ta ya yi abin da ita bata yi tsammanin haka ba. Kaga daga nan yaron ya fara amfani da abin da iyayen suka karantar da shi ne. Kaga ko da bayan babu iyayen a duniya, wannan da kana ganin zai daina yin addu'a ma iyayensa? Ba zai daina yin addu'a ma iyayensa ba. To a ce awwaladun salihun, ko ɗa na gari wanda ya da ulahu zai dinga yin addu'a mawa wa iyayensa. To wa'innan guda uku su ne wa'inda ba sa yankewa. Wanne ka samu kanka ciki? Kana da yaro, ka yi ƙoƙari ya karatu yaronsa. Ka je islamiyya, na je, zo ka karanta mu abin da aka maka islamiyya. Zaunar da shi, da me da me aka yi maku. Wani sa'i ka yanke jiki ka kai ziyara a makarantun islamiyya. Wani yana zuwa ka Tabbatar da idonka. Kaga tun daga nan ka fara ba da kula ma yaronka, wanda ko bayan baka nan da ikon Allah zai riƙe addini, zai dinga yin maka addu'a, kuma wannan addu'a yana samun ka cikin kabari. Yanzu don Allah, idan muka ce Allah ya ji kan Abubakar Mahmud Gumi, wannan addu'an baya samun shi, baya samun iyayensa, yana samun su. Me ya faru? Saboda aikin da ya yi. Gashi Allah ya bashi ilimi, ya karantar, kuma ɗa ne na ƙwarai, yana addu'a wa iyayensa. Shi ma 'ya'yansa za su yi masa addu'a. Sanda 'ya'yan suka yi masa addu'a, addu'an yana samunsa kuma yana samun iyayen shi. Haka sadakatu jariya. Saboda haka mu yi iya ƙoƙari ka tabbatar ɗanka ya san tauhidi, ka tabbatar ɗanka ya gwada tauhidi kafin nan ya koma zuwa ga Allah. Haka ka sauke nauyi. Allah taimake mu. Tun Allah ya buka misalin wa'annan mutane guda biyu. Allah ya ce alhamdulillah, godiya ya tabbata ga shi Allah da kansa. Yake cewa bal aksaruhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su san tauhidi ba. Tauhidi yana da wuya. Ba za ka san tauhidi akwai wuya ba sai ka tashi neman matsayi a kujerar gwamnati, ko ka tashi neman sarauta a garinku, a ce an baka sarkin garinku, lokacin za a gane tauhidinka. Za a sami ka ce a ranka dare ka tashi fa a sayi fa, tunda yanzu haka Allah ya baka kujerar nan fa akwai munafakai fa, akwai abokanan hasada fa, hey ka tashi ka nemi magani fa, ka nemi tsarin jiki. Za a fara ka maka wannan abu. Za a ga mutum fa da kuna tare da shi kuna cin abinci kwarya ɗaya, musamman irin sarakunan ƙauye. Yau ana ce ya ci sarauta, sai ga kwaryan abincinsa daban, ba zai ku ci abinci da shi ba. Kana ba shi hannu yana mai da hannu, ko ka zo masa da asiri. To kaga a nan babu tauhidi. Duk abin da ya same ka dama tun can zai same ka, an ji manzon Allah. Duk abin da zai same ka dama tun can abin da ya same ka. Duk abin da kuma ka nema ka rasa dama tun can dama Allah ya kaddara ba za ka samu abin ba. Iliminka ba zai baka abin ba, karfinka ba zai baka ba, dukiyanka ba zai baka ba, sai idan Allah ya baka. Saboda ka sa wannan a ranka, duk abin da ka nema ba ka samu ba, haka Allah ya hukunta. Duk abin da ka nema ka samu, ba kuɗinka ba ne ya baka, ba iliminka ba ne ya baka, ba lafiyanka ne ya baka ba, a'a Allah ne ya baka. Lokacin da Karuna ya shiga wani hali mawuyacin hali, ya ce wa ɗan uwansa Annabi Musa, ka roka mani Ubangiji Allah ya azurta ni. Daga ƙarshe Annabi Musa ya masa addu'a, ya sake ɗaukan ɗan wasu kwabbai ya bashi, ya ce ya sa irin akuya. Daga nan sanadiyan dukiyan Karuna kenan. Karuna ya yi dukiya, Annabi Musa ya tura aje a cire zakka. Karon farko sai ya ware ramammu sai ya ba da zakkan. Shekara ya sake zagayowa, ya zo ya ce Musa, ka ce ku je ku je Musa sai na yi shawari. Daga nan zakkan ne bai sake ya fitar ba kenan. A nan Musa ya zo ya masa wa ya ce kai Musa, ka ga wannan dukiya Allah fa ya bani ni fa a bisa ilimi na. Kaga butun shi da dan adam. Ya ce wannan dukiya in an bani ne bisa mene? Bisa kan dukiya, ga bisa kan ilimi na ne Allah ya bani. Kaga ya butulci. Ya ce wannan dukiya ya gada ne a wajen kakan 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 shi. Kaga a ce idan babu tauhidi akwai matsala. Shine Allah ya ce wa Musa, gaya masa wa shi Karuna ya nemi gidan lahira tun daga nan duniya. Wabtaqi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema daga cikin abin da Allah ya baka gidan lahira. Wala tansa nasibuka min ad-dunya, kar ka bar rabon ga lahira fa a nan duniya. Domin a lahira ba a aiki, a lahira ba a sallah, a lahira ba a azumi, a lahira ba a zakka, a lahira ba a sadaka. A duniya ake yi, duniya gidan aiki. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wannan aya yana karantar da tauhidi, amma abin da zan magana akai shine Allah ya ce man kana yarju liqa rabbih, wanda duk yana son ya haɗu da Ubangiji cikin zaman lafiya, falyamal amalan salihan, to yayi aiki aiki mai kyau, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada yayi shirka a bautan Ubangiji. Aure ibada ne, azumi ibada ne, sadaka ibada ne, karatu ibada ne, ababuwa suna nan da yawa, kar ka yi shirka a cikinsa. Domin shirka ma akwai shirkul akbar, akwai shirkul asgar, akwai shirkul khafiya. Akwai shirka babba wanda kowa ya san wannan, akwai kuma shirka karama, ita ce riya. Ka yi abun don a ce ka yi, ka yi abun don a ganka. Akwai kuma shirka karama wanda za ka ce kai, ba don iya ya bani kaza ba da yau na kwana da yunwa. Wannan ma shirka ne, amma shirka ce wanda take ɓoye. Ba duk mai martaba sarki wani ya sa na fita ba da na sha wahala a rufe. Haka ka manta da Allah wurin, to wannan ma shirka kai. Sai ka ce ba din Allah ya sa akwai sarki wane ba da ban san yadda zan yi ba. Haka ka sami ka sa Allah, haka nan baka shirka ba. To suna nan dai daban-daban. Saboda haka Allah ya ce duk wanda yana son ya haɗu da Allah cikin zaman lafiya, Allah ba zai fishi da shi ba, to ya sai yi aiki mai kyau. Ka yi abu tsakaninka da Allah, kuma ka yi akan abin da ya dace da Alkur'ani da hadisi. Duk abin da babu a hadisi, babu a Qur'ani, ka bar wannan abin komai kyansa ka rabu da shi. Allah ce to kar ka yi shirka da Allah a wajen bautanka. Idan kai haka za ka sadu da Allah cikin zaman lafiya, cikin salama, cikin kwanciyar hankali, har Allah ya ce a ɗauke ka a kai ka aljanna. Domin aljanna ma, yan shigar aljanna ma matakin mataki ne. Akwai wa'inda za a musu hisabi, sai an gama hisabi a sake a ce ku sake dawowa, a sake yin na biyu, ku sake dawowa, a sake yin na uku, sannan in ka sallake ka shiga aljanna. Ba wai Allah bai sani ba ne, ya sani. Akwai kuma wanda da ya zo kawai za a tambaye shi ne kawai sama sama. Akwai wanda da ya zo za a ce ka wuce ma ba sai an duba littafinsa ba. Sa'an nan kuma akwai wanda za a zo a ce masa wane ka wuce ka shiga aljannan, sai ce shi ba zai shiga aljannan ba. Kaga wannan shine mataki na ƙarshe. Ana ce wane shiga aljanna, yana ce ni ba zan shiga aljanna ba. Yanzu don Allah ga mu a nan, a ce mu shiga aljanna, za mu ki shiga? Akwai wanda zai ki shiga aljanna nan? Saboda ai duk muna son aljanna. Amma akwai wanda za ce masa wane shiga aljanna, ce wallahi shi ba zai shiga aljanna ba. Me yasa? Sai ce shi yayi sallah a duniya ba don aljanna ba ne, yayi azumi a duniya ba don aljanna ba ne, yayi karatu a duniya ba don aljanna ba ne, yayi zakka a duniya ba don aljanna ba ne. Shi duk wani aikin alkhairi yayi a duniya ba don aljanna ba ne, yayi ne don Allah. Kuma shi ba zai shiga aljanna ba sai ya ga Allah. Kuma a ga sharadi a nan ba a gani Allah sai an shiga aljanna. To ya za yi? Kuma Allah yana rarrashin ɗan aljanna, bai son ya ga ran ɗan aljanna ya bashi ranar tashin alkiyama. Shi ya sama annabi yake cewa mutum bakwai wanda za a lulluɓe su a inuwar Allah, yawma la zillu illa zillullah, ran da babu wata inuwa a duniya sai inuwar Allah. Annabi sai jera wa'annan mutum bakwai. Daga ciki akwai matashin da rayuwarsa kan addinin Allah. Ina ka fito makaranta, ina za ka je makaranta, ina ka fito masallaci, me za ka yi sallah, me kai dan je in yi kaza, in yi aikin alkhairi. Annabi ya to su wa'innan wanda za a ce su shiga aljanna su ki, sai an lallabe su, an lallabe su, duk da haka su ki. Allah ce to kun ga wa'innan, sai a kama su da ƙarfi sai a jefa su aljanna.
Suna shiga sai su ga Allah kuma a gabansu, sai su ce to alhamdulillah, dama abin da suke buri kenan. To kaga a ce shigan aljannan ma matakin mataki ne. Wani kan ko tambayin sa ba za a yi ba, yana zuwa ce tafi wuta kawai. Takaddansa ma bai yi ma na bincike ma ba, yana wace wane kawai tafi wuta kawai. Saboda shi a duniya rayuwarsa babu abin da ya iya a duniya sai shirka, wani sai sharrin, sai kulle-kulle, wani sai munafunci, wani sai hasada, wani sai ƙarya da sauransu. Wani kuma idan aka buɗe maka aikin da yake yi sai ka kawar da idonka. To saboda haka Allah ka sare mu, duk abin da za ka yi ka yi tsakaninka da Allah. Shine Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamun, mafi yawan mutane ba su san da haka ba. Wallahi da kowa zai ga irin gatan da Allah ya masa aljanna, da irin kwalliyan da Allah ya yi wa aljanna, da irin daman da Allah ya ba wa aljanna, wallahi ba da ka so ka yi saƙon guda ba ka yi aikin ma Allah ba, ba da ka so ka ɓata lokacinka akan wani abu kamar aikin Allah ba. Amma mafi yawa ba mu sani ba. Da ko mutum zai ga irin azaban da Allah ya tanada ma dan wuta, wallahi ba za ka so a yi maganar wuta kusa da kai ba. Saboda haka Allah ka sare mu. Allah ya ce a gaba lokaci yayi. To ana ya kamata mu dakata tun da lokaci yayi. Abinda muka faɗa muna roƙon Allah, Allah ka ba mu ladansa.